Barka da zuwa tashar tsakar gida. Jaruma Diamond Zara ta yi aure, Ummi Rahab da Adam A. Zango sun raba gari, rawar TikTok tsirara ta jawo cece kuce. A yammacin jiya jaruma Diamond Zara ta fitar da wata sanarwa a shafinta na Instagram kan ita fa Allah ya mata zaɓi na alkhairi. Don haka wanda ta fara aikinsa bata gama ba, ba za ta samu damar ƙarasawa ba, saboda ba ta da wannan damar. Kana ta kira ga masu shafin masoyanta, wato fan speech ɗinta, da su goge shafukan da hotunanta. Sanarwar na cewa, "Salam masoya na, producers ɗina, directors da abokan aiki. Wanda na gama aikinsu ina musu fatan alheri, wanda kuma ban gama ba ina mai ba su haƙuri. Saboda yanayin zaɓin alheri da Allah ke yi wa dukkanin bayinsa. Ya min zaɓi mafi alheri a gare ni, saboda haka bani da haƙƙi ko 'yancin ƙarasa muku ayyukanku. Fatan za ku fahimta, Allah ya ba ku haƙuri ya kuma musanya da alheri. Dan Allah masu fan speech ɗina, ku yi haƙuri ku duba girman Allah ku cire hotuna na da bidiyo na, ku kuma canza sunana. Na gode." Ko da ganin wannan sanarwa sai ya tabbatar da mabiya da al'umma cewa jaruma aure za ta yi ko ta yi aure, wanda ba da jimawa ba kuma shafin official Kannywood suka tabbatar da labarin auren jarumar a shafin su. Sai dai auren da Zara ya zo mutane a bazata domin ba a taɓa kawo shi a kusa ba. Ganin yadda a yanzu ne tauraruwar jarumar ke fara haskawa. A wani gefen kuma suna son sanin ko da Mustapha Naburaska aka ɗaura. Duba da wani rubutu da ya yi kwanakin baya a shafinsa game da wallafa hotunan shi da ita, da ke nuna kamar sun kulla soyayya. Sai dai duk yadda zai a san wane ne mijin da Zara ta aura bata ba da dama ba. Kuma bayanai sun tabbatar da ba Mustapha Naburaska ba ne. Kafin auren nata ita ma ta ba da wasu alamu makamancin wanda jaruman Mimsi Uba Ahmad ta yi, inda ita ma ta goge dukkanin hotunan daga shafinta, ta mai da wa'azuzzukan malamai da nasihohi, wanda yanzu haka ta ma goge shafin nata daga Instagram gaba ɗaya. Da fatan Allah ya bata zaman lafiya mai ɗorewa. Alamomin da ke bayyana na nuna alaƙa ta yi tsami tsakanin uba da ‘ya, wato Ummi Rahab da Adam A. Zango, wanda na san kowa zai mamakin jin cewa tun kafin a je ko ina an samu wannan baraka tsakanin Adam A. Zango da Ummi da ya ɗauka tamkar ‘yarsa ta cikinsa, wanda har wasu ma na musun ‘yarsa ce ta cikinsa ko ‘yar dangi makusanciya. Tun bayan fitowar ta a matsayin ‘yarsa a cikin fim ɗin Ummi tun tana ‘yar ƙanƙanuwarta. Bayan Ummi ta tasa kuma Adam A. Zango ya sake dawo da ita masana'antar, inda ya mata fim ɗin Farin Wata Sha Kallo, wanda shine silar ƙara ɗaukaka darajarta a cikin masana'antar. To amma sai dai kafin a shiga ɗaukar zango na biyu na shirin, gayyar ta watse shi da ita. Tuni dai Ummi ta daina bin sa a shafin Instagram, shi ma kuma baya binta. Haka zalika ba hotonta ko ɗaya a shafinsa, ita ma ba hoton zangon ko ɗaya a shafinta. Hana rantsuwa sai hoton da shi zangon ya wallafa nata don nuna wa duniya ya canza ta ya kawo madadinta a cikin shirin, inda ya maye gurbinta da wata sabuwar jaruma mai shigen yanayi da ita. Mun yi iya binciken mu don sanin dalilin wannan barambaram da ake tsakanin Ummi da ubangidanta ko ma ubanta a Kannywood. Amma ba mu samu jin ta bakin waɗanda abin ya shafa ba. Amma wata majiya ta tabbatar mana da akan soyayyarta da wasu da Adam A. Zangon bai aminta da mu'amalarta da su ba, aka fara samun matsala. Kamar yadda mace ke shaida mana, Ummi ta kasance mai farin jinin samari tun bayan da sunanta ya tambari a kunnuwan al'umma, wanda sai samari ke kawo mata hari. Adam A. Zango kuma ke ƙoƙarin zama mata uba da ƙoƙarin hana ta hulɗa da duk wanda bai gamsu da yanayinsa ba. Wanda hakan ya sa Ummi ta ga kamar yana mata shiga hanci da kudindini. A sanadiyar hakan wasu abubuwa marasa daɗi suka faru har ta kai ga an raba gari. A yanzu haka dai binciken ya nuna mana Ummi Rahab tana soyayya ne da wannan mawaƙin na Kaduna, Lilin Baba, wanda tun suna ɓoyewa har soyayyar ta fito fili. Don ko a shafin da ta wallafa tallan wani shiri mai dogon zango da mawaƙin ke yi, ya yi mata tsokaci da "Tawan", ya saka alamar zuciya, ita kuma ta bashi amsa da cewa "Masoyina", ita ma ta saka alamar zuciya. A taƙaice wannan saɓanin da ya shiga tsakanin Adam A. Zango da Ummi da kuma aure da Zahra Diamond ta yi ya zama sanadin sauya jaruman shirin fim ɗin Farin Wata Sha Kallo da sabbin fuska. Inda Adam A. Zango a shafin sa ya wallafa hoton jarumar da za ta maye gurbin Zahra da kuma da za ta maye gurbin Ummi ɗin. Daga masana'antar Kannywood kuma bari mu tsallaka dandalin TikTok, inda al'amari ke ƙara ta'azzara.
Bayan da masu ƙoƙarin kawo gyara a cikin al'umma ta hanyar nasihohi a kafafen sada zumunta suka yi ta ƙorafi akan masu barin tarbiyya game da banzatar da darajar da Allah ya musu ta mata a dandalin na TikTok. A satin nan wata wacce ta girma kowa a tijara ta yi abin da ya ɗauki hankula a social media. Ba ma iya TikTok ɗin ba, har a Instagram da Facebook ana ta cece kuce a kanta. Yarinyar mai suna Zuhura Kurfi na ta salon raye-rayen riga take samu shara-shara sai ta saka ta ba tare da ta saka rigar mama ba, ta dinga rawa ana ganin kirjinta suna tsalle, wanda ita a gurinta wannan ita ce hanyar jawo hankali da samun mabiya. An yi ta Allah da addu'o'in shirya ga Zuhura da masu hali irin nata, wanda hakan ya ƙara hura wutar tsanar dandalin na TikTok ga musulmi masu kamun kai. A ɓangaren da kuwa da zarar ta wallafa take shan zagi da yabo daga mabiyanta da ke ganin hakan shine cinyewa, inda ita kuma ko a jikinta ko tankawa ba ta yi, sai dai ma ta ƙara wallafa sabo. Ga kaɗan daga masu tsokaci ga Zuhura a shafinta. QT06 ta ce, "Allah ya raba mu da jahilci, da wannan abu kamar 'ya'yan gwaiba ke son ki ji hankali, oho." MSS Fadilat kuwa ta ce, "Gaskiya baki da kamun kai, me kuma na nuna wannan abu kamar an makala?" Ummi kuwa ta ce, "Gaskiya baki da hankali da tarbiyya wallahi." Ibrahim Carlos ya ce, "Ke ba ma wani ƙirjin arziki ne da ke ba kina nuna wa mutane." MA Gama ko ya ce, "Nawa kallo ne kawai, bana zagi bana nasiha, in ya burge ni in kalla, in bai burge ni ba in kawar da kai." Jidda Buhari kuwa ta ce, "Rashin mafaɗi bai yi ba, Allah ya ji kan mahaifinki, na tabbata ya yi iyakar ƙoƙarinsa kafin rasuwarsa." Miss Finda kuwa ta ce, "Jakar banza mara hankali, kina abu kamar karuwa." Mami kuwa ta ce, "Zuhura, magana gaskiya kina burge ni dukkan abubuwan da yake yi, amma a matsayinki na 'yar uwa musulma, ki san abin da yake dan Allah. Ki zama wayayya mana, haba, musulunci ya wuce wasa." Mufida Zabin kuwa ta ce, "Mutuwa dai ba ta sallama, duk abin da kika aikata shi zaki tara a kabarinki. Idan iskanci yake ji kafin ki dubin ki sanyi, kuma ba samu riba komai ba."
Ni a tunanina mace uwa ce, mace ya ce, mace mata ce da kuma ya kamata ta riƙe darajar kanta a duk inda ta samu rayuwanta. So wannan sabon salo na rawa da waƙa, banƙarewa da saka kaya wani iri wanda ma ka kasa gane ma like mutum matan aure ne ko kuma wanda bata yi aure ba ne. Musamman matan aure da suke TikTok da manyan mata wanda sun wuce shekara 20 ya yi 40. Saboda Allah da Annabi, yanzu ku idan kuka zauna kuka sake kallon bidiyon nan, a tunaninku da tarbiyyar da iyayenku suka baku, kuna ga wannan abin ya dace? Sabili da Allah, ina aka san mace na arewa da irin wannan rashin kunya? Mace na arewa da take da daraja, take da matsayi, mu ɗauki kanmu mu wulaƙanta din kawai son wai mu a ce mun waye. Kuna ga kamar wannan ne wayewa? Duk aikin nan na duniya, sana'a na duniya da za ka yi don ka rufa ma kanka asiri, ba za ka yi ba, sai ka tashi daga safe har dare ku saka kaya, ku zauna a gaban waya, ku rinƙa rawa. Saboda Allah da Annabi, kuna jijjiga jiki kamar wasu wanda a filin karuwanci aka ɗebo ku. Haba, haba da Allah. Wani abun a rinƙa yi ana yi wa kai faɗa. Yes, muna civilization, mun zo time da kowa yana son ya expressing kanshi, but they still mu rinƙa tunawa da abu ɗaya: mu Hausawa ne, mu Musulmai ne. Culture mu da addinin mu bai bar wasu abubuwan ba. Duk yanda za mu waye ba zai canzu ba. Akwai abubuwa da yawa da muke yi gabaki ɗayan mu da ba su da kyau, but irin waɗannan abun sun fara zarcewa. Abin ya fara wuce gona da iri, ya kai level da muna zaune matanmu ba mu da sana'a, ba mu da komai, mu bi wannan yau, mu karɓi wancan, mu bi wannan yau, mu yi ƙaramin murya. A maimakon lokacin da za ku kashe awanni kuna kwalliya, kuna zama kuna rawa a aikin banza, wannan lokacin da ka zauna ka yi tunanin wani abu da is important, ka saƙa nan, ka saƙa can, ka fito da shi a TikTok ɗin nan ka saida, kana gaban mutane ba su saya ba, a madadin rawan nan da kuke yi.
Sana'an nan fa yana da amfani, jama'a. Aikin banza fa ba inda zai kai mutum. Babu inda a history na duniya ka ji wanda yake aikin banza ya zama wani abu. Ku ji tsoron Allah. Na san ba daɗi abin nan zai muku, amma gaskiya guda ɗaya ne. Dan Allah da Annabi, ku tuna baya, ku tuna roots ɗinku, ku tuna iyayenku. A matsayin ki na mace, zaki so ɗanki ko ƴarki su girma su ga abubuwan nan da kuke yi? Ke da ya kamata a yi koyi da ke, sai ki zo kina yin abubuwa kamar mahaukaciya. Wallahi wasu abubuwan mahaukata ma ba za su yi ba. Da kuɗi aka sayar maka da ba za ka ansa ba. Kar mu manta daga ina muke. Wai duniya ta canza. Shawara ne. In kun ɗauka kun ɗauka, ba ku ɗauka ba kuma aka ce me jiki magayi, duniya makaranta ne. Amma don Allah da Annabi, jama'a, a nemi sana'a mata, a nema, yana da amfani. Ba za ka tashi sani yana da amfani ba sai a gaba. Allah ya sa mu dace.